Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya Kiristocin Najeriya murnar zagayowar bikin Esta. Jam'iyyar APC ta gargaɗi masu yaɗa labarin ƙanzon kurege ga ƙaramin minista Bello Muhammad Matawalle. Limamin masallacin Juma'a a jihar Kebbi ya yi murabus daga kujerarsa. Rundunar tsaro ta Civil Defense ta kafa jami'an tsaro na mata zalla domin samar da tsaro ga makarantun Abuja. Miliyoyin mabiya addinin Kirista a faɗin duniya ne suka gudanar da bikin Easter a yau Litinin. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya Kiristocin Najeriya da na duniya baki ɗaya murnar zagayowar bikin Easter. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale. Shugaba Tinubu ya jinjina wa Kiristocin Najeriya da na duniya baki ɗaya, inda ya jaddada muhimmancin ƙauna da sadaukarwa da tausayin juna a matsayin ladubban da lokacin ke koyarwa. Shugaba Tinubu ya ƙara da cewar sadaukarwar da Yesu Almasihu ya yi wa jinsin ɗan Adam wani darasi ne abin koyi ga shugabannin da ilahirin 'yan Najeriya da ke horo akan sadaukarwa da tausayi da juriya a fafutukar samar da dunkulalliyar ƙasa mai cike da zaman lafiya. A cikin saƙon nasa, Shugaba Tinubu ya jinjina wa juriya da sadaukarwar 'yan Najeriya, inda ya ce suna da muhimmanci wajen sake farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Jam'iyyar APC ta gargaɗi masu yaɗa labarin cewa ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle ya raba kayan abinci ga 'yan bindiga. Jam'iyyar ta ba waɗanda suka ɗauki nauyin yaɗa jita-jitar da su kawo hujjoji ko su ba Matawalle haƙuri kan sharrin da suka yi masa. Ɗalibi mai neman sanin makamar aiki, Lawali Ya'u, na ɗauke da ƙarashen wannan labarin.
Wannan na zuwa ne bayan yaɗa labarin cewa Bello Matawalle ya raba kayan abinci ga 'yan bindiga a jihar. Jam'iyyar ta ƙalubalanci PDP da ta kawo shaidu kan zargin da take yi ko ta fuskanci shari'a a kotu. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da sakataren yanki na jam'iyyar, Musa Mai Lafiya Mada, ya fitar a Kaduna. Musa ya ce suna maraba da adawa mai amfani, amma bai kamata ya wuce gona da iri ba har da ƙoƙarin ɓata suna ba. Ya ce PDP a Zamfara sun ƙware wurin ɓata wa tsohon gwamnan jihar Matawalle suna ba tare da hujjoji ba, kamar yadda jaridar Channel ta ruwaito. Ya ƙara da cewa waɗanda suka ƙirƙiri wannan labari dole su ba Matawalle haƙuri cikin makonni 2 kuma a manyan jaridun ƙasar guda biyu. Mai Lafiya ya ce idan har ba a ɗauki mataki kan waɗanda suka ɗauki nauyin yaɗa abin ba nan da 14 ga watan Afrilu, za su ɗauki matakin shari'a da kansu. Ƙarshen rahoton kenan, Lawali Ya'u, Labaran Al'umma.
A yayin da Gwamna Nasiru Idris na jihar Kebbi ya raba tallafin naira 500,000 ga limaman jihar, Alhaji Rufai Ibrahim ya yi murabus daga kujerar limancinsa. Alhaji Ibrahim shine babban limamin masallacin Wala da ke birnin Kebbi, wanda ya yi murabus sakamakon rikicin da ya dabaibaye rabon kuɗin. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Jamila Isa, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Limamin ya yi murabus ɗin ne bayan samun rikici kan rabon 500,000 na Ramadan da Gwamna Nasir Idris ya yi ga limamai a jihar. Kwamishinan harkokin addinai, Muhammad Sani Aliyu, shi ya bayyana haka yayin hira da manema labarai a birnin Kebbi. Sani Aliyu ya ce shugaban ƙaramar hukumar birnin Kebbi ya dakatar da Alhaji Ibrahim tun kamin ya yi murabus. Murabus ɗin limamin yana da nasaba da cece-kuce da aka yi kan 500,000, inda yake zargin mataimakinsa Malam Mamman na Ta'ala ya bashi 200,000 ne kacal. Kwamishinan ya ƙara da cewa madadin limamin ya yi ƙorafi ta hanyar ma'aikatar addinan jiha ko shugaban ƙaramar hukuma, sai ya wuce hukumar DSS. Alhaji Ibrahim ya ajiye aiki yayin da gwamnati ta karɓi murabus ɗin nashi tare da umurtar mataimakinsa ya riƙe muƙamin nasa a masallacin Juma'a. Ƙarshen rahoton kenan, Jamila Isa, Labaran Al'umma TV.
Shugaban rundunar tsaro na Civil Defense reshen babban birnin tarayya Abuja, Olusola Odumosu, ya bayyana cewa rundunar ta kafa jami'an tsaro na mata zalla domin samar da tsaro a makarantun jihar. Wannan sanarwa na kunshe ne a wata takarda da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Samuel Idoko ya fitar a makon jiya. Odumosu ya ce rundunar za ta riƙa samar da tsaro a duk makarantun da ke Abuja. Sannan ya ce hukumar ta horas da matan na tsawon kwanaki 3 domin tabbatar da sun gudanar da aikinsu yadda ya kamata.
Odumosu ya hori matan da su zage damtse wajen gudanar da ayyukansu cikin ƙwarewa da sanin ya kamata. Ya yi kira ga makarantun Abuja da su yi rijista da cibiyar samar da tsaro na makarantu ta ƙasa da hukumar ta buɗe domin amfana da wannan ƙoƙari na gwamnati. Haka zalika ya bayyana cewa yin rijistar da wannan cibiyar kyauta ne, kuma dama ce da zai samarwa ɗalibai da malamai kariya a makarantun da ke Abuja. Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabishin na Al'umma TV, yau Litinin 22 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Afrilun shekarar 2024. Idan muka dawo hutu, labaran za su ci gaba. Barka da dawowa. An yi kira ga mata da su yi koyi da mata na ƙwarai kamar su Nana Khadija wajen gudanar da kasuwanci mai albarka a jihar Kano. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari na ɗauke da ci gaban wannan labarin.
An yi kira ga mata akan su yi koyi da mataye na ƙwarai kamar su Nana Khadijatul Kubra, uwar gidan Shugaba Sallallahu Alaihi Wasallama, wajen yin kasuwanci da kuma inganta kasuwancin tare da yin gaskiya da amana. Kiran ya zo ne daga bakin Malama Asma'u Muhammad a yayin kasuwar baje kolin kayan sawa da aka gudanar ta kwanaki 2 a ɗakin taro na Mina Event.
Kasuwancin akasarin mu duk mata ne. To tarihi yakan maimaita kansa. Ita macen nan da ake gani take kasuwanci, kuma kowace ka ganta za ka ganta hajiya ce ita ma, wadda ma'ana ta kai ta kawo. To usulin kasuwancin daman haka ya fara. Mace ce ta fara, ita ce Nana Khadijatul Kubra, mata ta Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. Nana Khadija ta taso a zamaninta, duk wani namiji wanda ya kai ya kawo yake shaharanci a cikin kasuwanci, to akasarinsu da dukiyar Nana Khadija suka kai. Don haka yana da kyau matayen gurin mu sani kasuwanci abu ne mai girma kuma wanda ya kamata a san iliminsa. Kar ki dinga shiga cikin kasuwancin da ka usuli ma ki sani cewar ke mace da kike ganin mace ce ke a cikin kasuwanci, to usulin kasuwancin Nana Khadija ce ta fara shi.
An dai sanya ranar 30 da 31 ga watan Maris ɗin da ya gabata a matsayin ranakun gudanar da wannan kasuwa ta baje koli. Taron kasuwar da aka gudanar da ita ta samu halartar 'yan kasuwa, kama daga masu siye har ma da masu siyarwa.
وراءك نلقاك ونقبل كفيك ونسعد، ليتك معنا نروي لك عما يوجعنا.
Malama Asma'u ta kuma yi kira akan a dinga sarrafa dukiyar da aka tara wajen bin Allah da kyautata niyya tare da yin ayyukan alkhairi.
Ubangiji Subhanahu wata'ala yana cewa ku tseratar da kawunanku da 'ya'yanku daga fadawa wutar jahannama. Shi wannan kasuwancin ya fi komai rahmaniya. Ƙofa ce guda biyu, in ka so za ka iya buɗe ƙofar aljanna wuf za ki shige. In kin so za ki iya buɗe akasin haka sai ki wuf ki shige. Akwai manya wanda suka tara dukiyar suka bijire wa Allah, amma tarin rayuwarsu ya ƙare. Ita wannan dukiyar in kin tara ta, kin ce ba zan fidda zakka ba, ba zan yi da'a da Allah ba, yayin da aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shin Allah ya ɗau hajiya wance attajirin nan? Shin Allah ya ɗau Alhaji wani attajirin nan? Ma'ana rayuwarsa ta ƙare. Da wanda ya isa da wanda bai isa ba ya ganka ranar zai zo ya ganka a kwance a cikin kabarinka, a cikin likafaninka, kafin ma a haɗa. Ma'ana in a asibiti ka rasu ko a wani garin ka rasu, haka za a ɗauke ka ana kuka. Wani a inda ran da kake da rai inda kike ma bai isa ya tako gurin ba, amma a lokacin za a shigo a taddake. Ba kya ganin wannan tarin dukiyar taki, wannan tarin kyan naki, wannan izzar taki, wannan ganin kan naki, wannan dangin naki, wannan yan uwan naki, wannan abokanan naki wanda ake cin daula ake komai da su, a ce ku zo ku yi mata wanka, sai su ce ba za mu iya wanke wance ba. Sabida me? Bayan da ranta komai da ku ake yi, ba zai iya ba ne ba, kin dawo a ban tsoro.
Daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, labarun al'umma.
Yanzu kuma sai sashen wasanni tare da Walid Yusuf Hari.
Watan wasannin namu zai fara ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta bayyana aniyarta ta riƙe mai horarwa ta Xavi Hernandez a kan ƙarshen wasa ta bana. Ta watan Fabrairu dai mai horarwa ya bayyana aniyarsa na barin ƙungiyar bayan kammala kakar wasanni ta bana. Ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Manchester City tana son sayan ɗan bayan Bayer Leverkusen Jeremy Frimpong mai shekaru 23 ɗan ƙasar Netherlands. Zalika ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United tana sa ran sake sayan tsohon ɗan wasan ta na tsakiya ɗan ƙasar Ingila Kalvin Phillips. Ta kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta wasan Manchester United har ma da Chelsea fafutukar neman sayan matashin ɗan wasan tsakiyar Benfica ɗin nan ko ɗan ƙasar Portugal wato João Neves mai shekaru 19. Kwantaragin Neves zai ta tana sayar da shi akan kuɗi euro miliyan 120. Kocin Sporting Lisbon Ruben Amorim zai duba yiwuwar tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool idan aka ba shi dama domin gudanar da aikinsa, amma zai yanke shawara ne a ƙarshen kakar wasanni ta bana. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Thomas Tuchel ya taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen murnar lashe gasar Bundesliga tun kafin a gama kakar. Bayern Munich dai ta sha kashi da ci 2-0 a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund tun a ranar Asabar da ta gabata. Ta kuwa Bayer Leverkusen ɗin nasara ta samu akan Hoffenheim da ci 2-1. A jadawalin gasar ta Bundesliga, Bayer Leverkusen ɗin ce take kan sahun gaba da maki 73, da Bayern Munich take bi mata da maki 60, Stuttgart ce ta uku da maki 56, sai Borussia Dortmund da maki 53. A sakamakon gasar Premier League da aka buga kuwa a mako na 29, da fari dai Newcastle ta doke West Ham ci 4-3, Bournemouth ma ta doke Everton da ci 2-1, Chelsea da Burnley sun raba maki yayin da suka tashi canja ras 2-2 a filin wasa na Stamford Bridge. Da Forest da Crystal Palace ma 1-1 aka tashi. Haka abin yake Sheffield United da Fulham su ma sun tashi 3-3, Manchester United ma da Brentford sun tashi 1-1. Wasan da ɗan wasan Manchester Mason Mount fara jefa ƙwallonsa ta farko a raga tun bayan kwanaki 413. Wajen ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur ta doke Luton da ci 2-1. Abin haka yake da Liverpool ta cinye Brighton da ci 2-1 a filin wasa na Anfield. Babban wasan hamayya da aka doka shi ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal to Manchester City ziyara filin wasa na Etihad, kuma ka tashi wasa babu ci. Wannan dama ce ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ke zaman ta matsayi na ɗaya a teburin gasar ta Premier League. Jadawalin teburin na nufin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ke kan gaba da maki 67, sai mai mata Arsenal inda take da maki 64. Manchester City ce ta uku take maki da 63. Spaniya kuwa, ɗan wasan Real Madrid ɗan ƙasar Brazil Rodrigo ne ya jefa ƙwallaye biyu rigis a raga Athletic Bilbao, inda ya bata nasarar tashi wasan 2-0. Ita ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis ne da ci 3-2. Ƙwallon ɗaya tak da Raphinha jefa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas ta bai Barcelona tashi wasan ci 1-0. Da ƙarshe, masu wakiltar gida Najeriya a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta CAF ko wato Rivers United ta samu nasara da ci 1 mai ban haushi akan USM Alger da ke ƙasar Algeria. Daga fagen wasanni, Walid Yusuf Hari, labarun al'umma.
Miliyoyin mabiya addinin Kirista a faɗin duniya ne suka gudanar da bikin Easter, wanda muhimmancin lokaci ne da suke tunawa da tashin Yesu Almasihu bayan mutuwarsa. A fadar Vatican, Papa Roma Francis ya gabatar da jawabin da ya saba yi a duk shekara ga mabiya addinin Kirista a duk faɗin duniya, inda ya yi kira da a tsagaita wuta a Gaza da Ukraine da duk wuraren da ke fuskantar ƙalubale sanadiyyar yaƙi. Papa Roma Francis ya kuma yi kira da a saki sauran Yahudawa da aka yi garkuwa da su yayin harin da aka kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban da ya gabata. A Najeriya kuma, Rabaran Lawal Ibrahim Tsanyawa, yayin wata keɓaɓɓiyar hira da wakilin mu Walid Hari bayan nasa jawabin a jihar Kano, ya ce Easter lokaci ne na gudanar da addu'o'i ga ƙasar da ma 'yan uwa baki ɗaya. Ya kuma ƙara da cewa lokaci ne na ba da kyaututtuka da kuma sada zumunci. Ga dai yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Sunana Rawarlon Ibrahim Tsanyawa, kuma dalilin Easter lokaci ne musamman Da ya kewayo shekara akan shekara kusan 2000 lokacin da aka gicciye Yesu Almasihu. Domin bayan da aka haifi Yesu ya yi shekara 30, daga shekara 31 zuwa shekara 33 ya yi aiki na bishara da warkarwa iri-iri. Sannan kuma lokacin kashe shi shine ake kira Easter. Kuma ma'anar Easter, ana azumi da addu'a. Musamman azumin da muke yi ba wai azumi ba ne wanda ya zama na wani neman lada ba, a'a, azumi ne na ɗawainiya. Yesu ya bi mana gurbi saboda ƙalubale da ke gaban shi na za a gicciye shi, za a kashe shi. Shi yasa shi da kansa ya fara yin azumi na kwana 40. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, kuma shugabanninmu na ƙasa muna addu'a.
Duka-duka a ƙarshen labaran kenan, amma kafin in sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labaran da kuka riga ya kuka ji tun daga farko. Tun a farko kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya Kiristocin Najeriya murnar zagayowar bikin Easter. Jam'iyyar APC ta gargaɗi masu yaɗa labarin ƙanzon kurege ga ƙaramin ministan tsaro a jihar Zamfara. Limamin masallacin Juma'a a jihar Kebbi ya yi murabus daga kujerarsa. Rundunar tsaro ta Civil Defense ta kafa jami'an tsaro na mata zalla domin samar da tsaro ga makarantun Abuja. Miliyoyin mabiya addinin Kirista a faɗin duniya ne suka gudanar da bikin Easter a yau Litinin. Labaran kenan. A madadin jami'in da ya sada ne da ku, Ibrahim Abdulmalik, ni da na fassara na karanto, Mudassir Umar Foti, ke cewa ku huta lafiya.